A game da ƙaran da na yi, na san za ku tambaye ni dalilin ƙara. Na kai jam'iyyar APC ƙara, na kai shugabanta ƙara, na kai leader na jam'iyyar na jihar Bauchi ƙara, na kai mataimakinsa ƙara, na kai wanda aka ce shi ne ƙara, da kuma sauran mutane 49. To, wa'innan dalilai da ya sa na kai ƙara bayyanannu ne. Ba ina son yi magana kan abin da ke kotu ba ne, amma ina so ne saboda magoya bayanmu su ji su kuma san meye dalilan da ya sa aka yi. Saboda ana ta rumors, a ce a'a, wane ne ba ni kuɗi in je in yi, wane ne ya ce a yi, a'a, gwamnati ne ta ce a yi, ta sa a yi, wanda ke ba ruwanta. Kuma sun manta cewa inda wanda ya kawo gwamnatin take kai yanzu su suka kawo ta. Saboda da munafinci da hasada ma wanda ke kai a da, da kuma rashin alkawari da cin amanan jam'iyyan. Don shi ya kawo wa'innan. To kuma su sun ɗauka shi wanda suka kawo shi gujiya ne na gashi da roba. Ma'anan gujiyan gashi da roba, za su yi juya shi yadda suke so, su sa shi abin da ke daidai da wanda ba daidai ba. Sun ɗauka haka ne, suka ga ya fi ƙarfinsu. Saboda haka suka dawo suka canja ra'ayi, suna yaƙansa. Kuma su ƙoƙarin su kashe jam'iyyar ta mutu murus, ya zama na ba ma gwamna ba, sanatocin ma mu rasa, 'yan majalisar tarayyar mu rasa, ciyamomi mu rasa, kansiloli mu rasa. Don wannan tsari da suka ɗauko, ainihin maganan kenan. Don babu dalilin da yake kana shugaba, kana honorable minister wanda ka yi speaker, ka yi abubuwa iri-iri, ba dalilin da jam'iyyan ward zai tsole maka ido, ko na local government ko na state. Babu dalili. Kai shugaba ne, kowa naka ne. Kowa zai tafi a matsayinsa a naka. Ba daidai ba ne ka tilasta wa mutane ka ɗauko ma wanda bai cikin jam'iyya. Tunda ba mu san shi a jam'iyyar ba, ba mu taɓa ganin activities da ya yi ba, ba mu taɓa ganin wani goyon baya da ya yi ba ma jam'iyya ko wani aiki. In kuma akwai ɗan jaridan da ya san shi a APC, ga ku nan ƙofa a buɗe, ku gaya mana domin mu gani. Kun ga babu. To saboda haka irin wannan abubuwa shine dalilin da ya sa muka yi ƙara. An mana wannan rashin adalci a ward, mun haƙura. An mana a local government, mun haƙura. Na state, ina so in gaya muku abin mamaki, mu 25 muka rubuta takarda a rubuce, muka aika ma shi Adamu Adamu da Dogara a matsayinsu na stakeholder, a ciyamomin stakeholder na Bauchi. Duk wanda suka ɗauka mun amince, ko su ba mu dama mu ɗauka. Kuma shi wannan Babayon bai ciki. Amma unfortunately suka yi watsi da mu, sai ranar meeting kawai suka kira Dogara ya karanta ya ce ga wanda ake so a bashi chairman, in ma ba ku yarda ba, bari in kira shi a waya ku ji. Wannan kamar a gaban ku aka yi. Aka kira shi a waya, eh, ni na ce da sauran wane da wane da wane, amma wane da wane ban gama tantancewa ba, zan tantance zan aiko muku. Kaga wannan ba daidai ba ne, ba a yi adalci wa mutane ba, ba a yi abin da ya kamata mutane ba. Kuma ƙa'ida na stakeholder, duk wanda ke da constitution na jam'iyyar APC ya san a area abin ake yi. In a ward ne, a ward ɗin da ku je ku yi meeting, kuma stakeholder na ward ɗin su da ku kira. In a local government ne, a local government ɗin da a yi, stakeholder na local government ɗin su za ku kira. Haka in a state ne, a jihar za ku yi. Ba daidai ba ne ka ɗauki taron Bauchi ka kai Jos, ko ka ɗauki taron Bauchi ka kai Jigawa ko Abuja ko wani wuri. In kai haka ka saɓa, akan wannan da a iya rushe zaɓen. Saboda haka wa'innan dalilai na rashin adalci da aka mana ya sa na yanke hukuncin tafiya kotu. Kuma na je kotun insha Allahu kusan a sa'a, domin ran da za a shiga ba su zo ba, sun noƙe ma karɓan summons. Lauyanmu, duk manyan lauyoyi muka ɗauka guda bakwai. Shi sa abin kansu ya ruɗe, suke ganin cewa a'a, ko gwamnati ne ta sa, ko gwamna ne ya sa, ko wani jami'in PDP. To ina so in gaya muku, ga shi da ransa da lafiyarsa.
Ƙaura tun da ya hau, ko congratulation har yau ba masa ba.